Yana tambayar wane ne maraya ko menene maraya. To ban sani ba, kana nufin maraya a mahanga ta shari'a ko maraya a yare? A mahanga ta shari'a, a mutane wanda ya rasa uwa ko ya rasa uba ko ya rasa su duka ana cewa da shi maraya. A dabbobi wanda ya rasa uwarsa shine maraya, tunda uwan da ba a ganinsa. Sannan kuma a ɓangaren shari'a, duk mutumin da ya balaga to ya tashi daga maraici, domin zai iya riƙe kansa. To amma dai wannan baya nuna dan ka balagan ba za a ci gaba da taimaka maka ba in dai kana buƙata a taimaka maka. Wannan shine abin da ake nufi da maraya a yare na shari'a. Wannan dukkaninsu tarin addu'o'i suke nema. Ba za mu iya karanto kowa buƙatarsa ba, amma dai mu haɗa ga baki ɗaya mu yi junan mu addu'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah kai mana gafara, Allah kai mana afwa, Allah kai mana rangwame, Allah ka gafarta mahaifanmu, Allah ka gafarta mahaifan mahaifanmu, ka gafarta ƴan uwanmu, ka gafarta aminanmu, ka gafarta masoyanmu da malamanmu. Ya Allah, wanda yake da marar lafiya a gida ko a asibiti, Allah ka bashi lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ka inganta mana lafiyarmu cikin biyayya da cikin ta'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka shirya mana 'ya'yanmu mazansu da matansu. Allah ka taimake mu a cikin wannan rayuwa. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka dawwamar mana da rufin asiri, ka dawwamar mana da ni'imarka, ka dawwamar mana da sutura. Allah, duk abin da zai sa mu shiga cikin damuwa, Allah ka yi mana maganinsa. Duk abin da zai tayar mana da hankali, Allah ka maganta mana. Allah ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana lafiyarmu, ka tsare mana gidajenmu, ka tsare mana garuruwanmu da unguwanninmu da ƙasarmu. Ya Allah, duk wanda yake wata buƙata ta alheri, da wanda ya rubuto da wanda ya shiru, Allah ka san buƙatar kowa, ka biya masa. Duk wanda yake cikin wata damuwa, Allah ka yaye masa. Wanda yake fama da wata matsala, Allah ka warware masa. Allah ka faranta mana. Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, ka tsare mu daga azabar duniya da azabar lahira. Allah, duk wani abu wanda annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya roƙa, Allah mu ma mun roƙe ka kwatankwacin sa. Duk abin da manzanka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nemi tsari da shi, Allah mun nemi tsari da kwatankwacin sa. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.